Fa gwamnatin tarayya ta gayyaci Sheikh Gumi domin a masa tambayoyi a bisa maganganun da yake akan 'yan ta'adda. Nan kuma an gurfanar da shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, wato Bello Bodejo, a kotu. Ana tuhumar sa ne da laifukan da suke kawo barazana ga matsalolin ƙasa. Game da Sheikh Gumi, na farko, idan ba ku manta ba, an sace wasu ɗalibai kimanin 300 a wata local government a Kaduna State. A inda Sheikh Gumi ya interview da Arise TV yake ce musu tunda gwamnatin tarayya ta kama a sulhu da 'yan ta'adda. Wanda a lokacin ne wasu 'yan Najeriya suke kira ga gwamnatin tarayya da a maza maza a arresting ɗin Sheikh Gumi, domin ana zargin da cewa yana da alaƙa da wannan 'yan ta'adda. Domin a baya taɓa zuwa ya gana da su, kuma yanzu idan aka bi ta hannun shi za a yi zuwa a je a same su inda suke. Kenan idan sojoji suna neman 'yan ta'adda, su iya bi ta hannun shi a je a kamo su.
Tabbas, kamar yadda kuka saurari wannan labari daga bakin Abis Fulani, tabbas wannan batu haka yake. Hukumomin tsaron Najeriya sun gayyaci Sheikh Ahmed Gumi. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa hukumomin tsaron ƙasar sun gayyaci fitaccen malamin addinin Islaman nan da ke zaune a Kaduna, wato Sheikh Ahmed Gumi, domin amsa tambayoyi kan kalamansa game da 'yan bindigar da ke addabar sassan arewacin ƙasar. Ministan yaɗa labarai Mohammed Idris ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugabancin ƙasar bayan zaman taron majalisar zartarwar ta tarayya. Gumi dai ya tsaya tsayin daka wajen neman a yi wa 'yan bindiga da ke addabar al'umma da kuma makarantu afuwa, inda ya nemi a yi zaman tattaunawa da su domin a samu zaman lafiya, musamman ma a arewacin ƙasar. Da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a fadar Aso Rock, Idris ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba domin samun irin barazanar da za su magance mata matsalolin tsaro. Domin samun irin bayanan da za su magance mata matsalolin tsaro. Ya ci gaba da cewa ba Sheikh Gumi ba, duk wani wanda ke da masaniya akan 'yan bindiga ba su wuce doka ba. Don haka idan akwai wanda yake da shawarwarin da ya kamata jami'an tsaro su ɗauka, shakka babu za a gayyace shi. Babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma ina sane da cewa shi ma ba baƙo ba ne ga hukumomin tsaro domin amsa tambayoyi, in ji Idris. Lokacin da kuke yin kalaman da suka dame mu kan sha'anin tsaron ƙasa, ya zama wajibi ga hukumomin tsaro su ƙara zurfafa bincike akan abin da zai haifar da ruɗani ga 'yan Najeriya. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.